أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. رب اشرح لي صدري ويسر لي أمري واحلل عقدة من لساني يفقهوا قولي. السلام alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh. Yan uwa masu albarka, muna jaddada godiya ga Allah mahaliccin sammai da ƙasai. Jinjina da yabo su tabbata ga fiyayyen halitta Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. A yan uwa masu albarka, a wannan shiri namu na Addu'a Zuntu TV, a yau 27 ga watan 8, miladiyan haihuwa Annabi Isa ɗan Maryam in ya inganta, a 2025, wanda ya daidai da kalandar musulunci 4 ga watan Rabiu Awwal, a hijiran Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam daga Makka zuwa Madina shekara ta 1447 kenan daidai. Mun dawo domin ci gaba da wannan shiri insha Allah kamar yadda muka saba ranar Laraba, wanda za a rinka ganin mu kai tsaye insha Allah ranar Alhamis bi iznillahi. A yan uwa masu albarka, yau karatun yana magana akan abin da ya shafi wato kowa ya iya allon shi ya wanke. Wani hadisi ya zo ga ruwayar Muslim cewa qala Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam, manzo Allah tsira da aminci Allah su tabbata gare shi ya ce: yu'ta bi an'ami ahli dunya min ahli an-nar yawm al-qiyama. Za a zo da mutumin da ya fi kowa jin daɗi a duniya, amma kuma ya yi aiki na 'yan wuta ne. Wa yusbagu fil nari sabghatan wahida, sai a ɗauke shi a tsoma shi a cikin wuta tsomawa ɗaya. Thumma yuqalu lah, sai a fito da shi a ce da shi: ya ibni Adam, ya kai ɗan Adam, hal ra'aita khairan qat? Shin ka taɓa ganin wani alkhairi a rayuwanka? Ka taɓa samun kuɗi? Hal mara bika na'iman qat? Ka taɓa jin wata ni'ima ta motoci da mata da gidaje da ka gina? Ka taɓa ji? Fa yaqulu lah: wallahi ya rab. Sai ya ce: ya Ubangiji, wallahi ban taɓa ji ba. Wannan mutumin da ya kai aiki kenan mummuna a duniya, ya yi rayuwa shekara 40, 50, 60 ko shekara 100 a duniya, amma kuma shi ne ya fi kowa jin daɗi a duniya, ko ita ce tafi kowa jin daɗi a duniya. Amma lokacin da ya kasance ta yi rayuwa a duniya, ko wannan mutumin ya yi rayuwa a duniya amma bai bi Allah ba, shine cultism, shine tsafi, shine guraye, shine layu, shine karbu. To wa'annan mutanen sallam ya ce sai a ɗauki mutum a tsoma shi a wuta tsomawa ɗaya. Idan a fito da shi a gefen wuta, sai a tambaye shi: ko ka taɓa jin daɗi? Ya ce: wallahi ban taɓa jin daɗi ba ya rab. Wa yuta bi ashaddin nasi bu'san fi dunya min ahli jannati yawm al-qiyama. Za a zo da mutumin da ya kafi kowa ɗanɗanon bala'i da talauci a wannan gidan duniya, ga kamajika, ga rashin lafiya na iyalai, ga rashin wadatuwa, ga rashin sutura, ga rashin abun hawa, amma kuma duk da haka ya daure ya bi Allah, ya yi azumi, ya yi sallah, ya yi duk ibadun da Allah Maɗaukakin sarki ya ɗaura mashi na wajibin shi, bai yi shirka ga Allah ba, bai yi tsafi ba, bai yi cultism ba, duk waɗannan abubuwan ya bi Allah Maɗaukakin sarki, ya kaɗaita Allah da bauta shi kaɗai. Wa yusbagu fil jannati sabqatan wahida. Wannan mutumin sai a shigar da shi gidan aljanna shiga ɗaya. Ana shigar da shi sai a fito da shi. Fa yuqalu lah, wato sai a ce da shi: ya ibni Adam, ya kai ɗan Adam, hal ra'aita bu'usan qattu? Ko ka taɓa ɗanɗanon wani bala'i ko da ɗan kaɗan ne? Hal marra bika shiddatan qattu? Ko ka taɓa jin wani tsanani a duniya ko da su ɗaya ne? Fa yaqulu lah: wallahi ya rab. Sai ya ce: wallahi ya Ubangiji, ba taɓa jin wahala ba. Wala ra'aitu shiddatan qat. Sai ya ce: ya Ubangiji, wallahi ban taɓa jin wani tsanani ba a rayuwana na duniya. Wannan hadisi yana cikin Sahihi Muslim, kuma hadisi ya inganta daga bakin ma'aiki sallallahu alaihi wasallam. Kuma idan ka duba wannan littafi na Adda'i wa Dawa, zaka ga ainihin wato wannan hadisi ingantacce, ko kuma wasu littafai kamar Riyadus Salihin da shauran littattafai na addinin musulunci, cewa ko shakka babu za a zo da mutumin da ya fi kowa shan wahala a duniya, ga rashin lafiya, ga talauci, ga kamajika, ga rashin sutura, ga rashin abin hawa, ga rashin matsuguni mai kyau, amma duk da haka ya daure ya bi Allah. Kila ma sai ya je ya yi faskare, ko sai ya yi ƙodugo, ko sai ya nemi abin da zai ci. Amma lokacin da a ce ya mutu, to Annabi sallam ya ce sai a ɗauki wannan mutumin sai a shigar da shi gidan aljanna. Ana shigar da shi, just a seconds Sai a fito da shi, sai a tambaye shi, ya kai bawan Allah, ko ka taɓa jin wani ɗan wahala a duniya? Zai ce wallahi bai taɓa ba, saboda abin da yake gani, lima ya raya wa yajidu fil jannati minan ni'am, saboda abin da yake gani kuma ya samu a gidan aljanna na imomi. Da haka ya ku bayin Allah, ƙalubale gare mu, kada wani ruɗin duniya ta ruɗe ka, kada wani ainihin wato san jin daɗin duniya ruɗe ka, ka saba ma dokan Allah maɗaukakin sarki. Mu sani Allah maɗaukakin sarki ya yi nuni da cewa lallai duk wanda yake bi dokan Allah, ya bi dokan manzon Allah sallallahu alaihi wasallam a wannan gidan duniya, to idan ya mutu zai samu sakamako, sannan wato sakamakon gidan aljanna. Kuma sannan duk wanda ya ka saba ma Allah, wato ya saba ma karantarwar Alqur'ani, ya kuma saba ma karantarwar hadisan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam ingantattu, to ya sani ko shakka babu Allah maɗaukakin sarki zai azabtar da shi da wuta. Shi yasa Allah maɗaukakin sarki ya kai nuni a ƙarshen suratul Ibrahim, yake nuna cewa ani wataral mujrimina yawma idin muqarranina fil asfad sarabiluhum min qataran wa taghsha wujuhahum an-nar. A wannan rana a filin alkiyama zaka ga ainihin wato mujrimai azzalimai wanda suka tsaya suka yi tsafi, suka yi cultism, suka ƙi bin karantarwar Alqur'ani, suka ƙi bin wato karantarwar dokokin Allah madaukakin sarki. Allah madaukakin sarki ya ce zaka gansu a cikin wuta, an sanya musu wato an sanya musu hankof hankof na wuta, sannan kuma sarabiluhum min qataran, an ɗinka musu wanduna na wuta. Allah madaukakin sarki kuma ya ce wa taghsha wujuhahum an-nar, kuma wuta za ta rinka cin su ainihin bal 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 bal. Wannan ko shakka babu ayan Alqur'ani ne. In dai har kai mutum musulmi ne, ko shakka babu wannan ayan gaskiya ne, kuma wajibi ne kai ainihin wato duk wanda yake so ya gama da duniya lafiya, sannan kuma ya samu salama bayan ya mutu, ya samu aminci bayan ya mutu, wajibi ne bi karantarwar Allah, ya bi karantarwar Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sannan a ƙarshe muna kira zuwa ga al'umman duniya gaba ɗaya cewa wajibi ne duk wanda yake so kuma ya samu aminci bayan ya mutu, to ya kadaita Allah da bauta shi kadai. Shi yasa Allah madaukakin sarki ya ce ya ahlal kitab, qul ya ahlal kitab ta'alu ila kalimatin sawa'in bainana wa bainakum alla na'budu illa Allah wa la yattakhidha ba'duna ba'dan arbaban min dunillah. Wato ya Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam, ka faɗa ma al'umman duniya ko ahlul kitab baki ɗaya cewa ta'alu ila kalimatin, ku zo zuwa ga wata kalma ƙwaya ɗaya tilo. Wannan kalman ita ce za ta haɗa kan mutanen duniya gaba ɗaya. Shine ne shine kada a bauta ma kowa sai Allah. Wala yattakiza ba'duna ba'dan arbaba min dunillah, kada wani ya riki wani sashi a mazaunin iyayen giji koma bayan Allah. Kenan ya ku bayan Allah masu albarka, kasancewan ba ma son mu rinka tsawaitawa, a wato a ƙarke abin da ya kafi shine duk wani mutum ya nemi littafi ko kuma ya rinka tambayan malamai ko malaman da suke bin wato karantarwan Annabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam na gaskiya, ka rinka tambayan su ko ka ɗauki littafi ka sa ka rinka karatu a hankali a hankali har ka gane yanda ka fito da ina kake kuma ina za ka dosa. Wannan shine abin da ya zama wajibi akan kowane ɗan adam. Abin da muka tattauna, Allah shi ba mu lada, Allah ya nuna mana hanyar gaskiya gaskiya, Allah ya ba mu ikon binta. Assalamu alaikum wa rahmatullahi wa barakatuh.